To za mu fara da labarin wasannin namu da ƙasar Faransa, inda ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain wato Kylian Mbappe yake tafi da barin ƙungiyar bayan da wasu rahotanni suka bayyana cewa ya ƙulla alaƙa ko kuma ya ƙulla yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta ƙasar Spaniya. Ɗan wasan dai ana sa ran zai karɓi kuɗin sanya hannu kusan fam miliyan 85 idan har ya amince zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a ƙarshen wannan kakar. Kwantaragin ɗan wasan da zai ƙare a ƙarshen wannan kakar a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain, sai dai wasu rahotanni daga ƙasar Faransa sun tabbatar da cewa ɗan wasan har yanzu zai iya sake sabon kwantaragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain. Da muka kuma ƙasar Ingila, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool wato Jurgen Klopp ya tabbatar da cewa ɗan wasan ƙungiyar Dominik Szoboszlai ya samu rauni a cinyarsa kuma zai shafe makonni yana jiya. Ɗan wasan din ya jinya kusan wasanni 4 bai buga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ba, ko bai buga wasan da ƙungiyar ta fafata a yammacin jiya ba da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da suka rashin nasara da ci 3-1, wanda hakan ya sa kocin ya tabbatar da cewa ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Hungary ya wanda ya koma Liverpool a farkon wannan kakar daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig ya samu ciwo ko ba zai ci gaba da fafata wasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ba a wasan da za ta ci gaba da fafatawa a nan gaba. A Manchester United ma ɗan wasan ta na baya wato Lisandro Martinez ya samu ciwo a gwiwarsa, kuma rahotanni sun bayyana cewa ɗan wasan zai shafe makonni yana jiya. Kocin ƙungiyar wato Erik ten Hag ya tabbatar da cewa ɗan wasan zai shafe makonni yana jinya, duk da cewa har yanzu ba a tabbatar da tsawon makonnin da ɗan wasan zai shafe yana jiya ba. Ɗan wasan da an yi masa tiyata a farkon wannan kakar kuma ya shafe watanni 4 yana jiya kafin ya dawo ya fara fafata wasa a watan da ya gabata. Ana sa ran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal ta ƙasar Saudiya za ta dawo a karo na biyu domin taya ɗan wasan tsakiyar Manchester United wato ɗan wasa Bruno Fernandes ɗan ƙasar Portugal. Wasu rahotanni daga ƙasar Faransa sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta taya ɗan wasa a farkon watan da ya gabata na Janairu, sai ɗan wasan ya bayyana cewa yanzu ba lokacin da ya kamata ya koma ƙasar Saudiya da ci gaba da buga wasanninsa ba, domin har yanzu yana ganin yana da damar ci gaba da fafata wasa a nahiyar Turai. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta za ta zawarcin ɗan wasan gaba na Barcelona to Rafinha ɗan Brazil. Ɗan wasan dai shekaru 3 da suka gabata ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta Barcelona daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United akan kuɗi euro miliyan 50, sai dai tun bayan komawarsa Barcelona baya buga a zo a gani, kuma ana tunanin a ƙarshen wannan kakar ƙungiyar ta Liverpool za ta sayar da ɗan wasan. A yau ɗan wasa Cristiano Ronaldo yake cika shekara 39 a duniya. Ɗan wasan dai kawo yanzu ya lashe kofuna da dama, inda ya lashe kofuna guda 33 a tarihin rayuwarsa, sannan kuma a ciki har da gasar cin kofin Champions League guda 5, sannan kuma ya lashe gasar Premier, ya lashe gasar La Liga, sannan kuma ya lashe gasar Serie A ta ƙasar Italiya. Ɗan wasan dai ya lashe gasar Euro guda ɗaya a ƙasar Portugal, sannan kuma ya lashe gasar Nations League ita ma a ƙasar ta Portugal, sannan kuma ya lashe gasar Ballon d'Or guda 5. Har ila ɗan wasa ya lashe ko a kyautar takalmin zinare guda 4, sannan kuma shine wanda ya fi kowane ɗan wasa zura ƙwallo a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a tarihi. A wasannin da za a fafata kuma a yau, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford za ta karɓi baƙuncin Manchester City a gasar Premier ta ƙasar Ingila da misalin ƙarfe 9, sai kuma a ƙasar Spaniya Rayo Vallecano ce za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla, sai kuma a ƙasar Italiya inda za a ke cire ne tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Roma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Cagliari. Ƙarshen labaran kenan.
Thank you for watching. For sponsorship and advert placements, please contact 08036886158. Last Word Leadership Podcast Studio. You have the last word.